Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Sunayen nan ya ƙunshi tsofaffin gwamnoni guda shida, waɗanda cikinsu guda biyu sun sha faɗa cewa su ba sa buƙatar aikin minista.
Duk wanda ba su cika akwatunan su ba ma, amma Najeriya ta arewa maso yamma ko jihar Jigawa, a yanzu da su ake ma mu'amala, ai su ne a gaba gaba ma.
Jam'iyyar mu a jihar Kano, me ya janyo ma aka faɗi? Jam'iyya ce wacce ta ware wasu, ba ta yi da wasu, tana yi da wasu.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Gazali Yakubu ne ke fatan kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi nazari kan hange da ma'abuta siyasa ke yi wa harkoki da suka shafi jagoranci ƙarƙashin mulki na dimokuraɗiyya, domin dai shaida duniya tunaninsu akan hasashe da suka yi inda dai dokar ƙasa ta yi tanadi. Kawo yanzu dai tana ƙasa tana dabo kan batun jagorancin jam'iyyar APC a matakin ƙasa, tunda gwamnatin tarayya tana harkokinta ne ba tare da wannan ɓangare na shugabanci ba tun bayan saukar Abdullahi Adamu. Sai dai babban abin da ke gaban uwar jam'iyyar shine nazarin yadda wasu jihohi suka subuce mata yayin babban zaɓe da ya gabata, wanda hakan kan bayo ga irin rashin jituwa da ya kunno kai a jihohin gabanin babban zaɓe da ya gabata. Wannan nazari dai shine sauran jam'iyyu ke yi domin gane nagartarsu a idon jama'ar ƙasa, wanda ko da a shirinmu da ya gabata an ji yadda wani matashin jam'iyyar a nan Kano ya ɗora laifin halin da ya faru a kan dattawan jam'iyyar a nan Kano, biyo bayan wasu kalamai da matasan PDP a jihar Jigawa suka yi kan rawa da suka taka wajen kifar da jam'iyyar a zaɓe da ya gabata. Wani babban abin tambaya shine, shin za a iya cewa a yanzu jam'iyyar ta zama kyan wallami ba cizo ba ya kushi? Wannan tambaya ce da muka miƙa wa guda cikin jagororinta a baya, Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa.
A yau ba cikin jam'iyyar PDP nake ba, a cikin jam'iyyar APC nake. Amma idan akwai wani abu guda ɗaya da nake da na sani, shine bari na jam'iyyar PDP. Inda na san zan bar jam'iyyar PDP, PDP ta samu kanta a wannan yanayin, wataƙila da ban banta ba. Na farko, babu abin da yake na nasara a cikin harkar jam'iyya illa adawa. Dama abu guda biyu ne, ko dai kai nasara ne ko akasin haka. Idan kai nasara, kai ne wanda za a yi adawa da kai domin kai nasara. Duk lokacin da kace baki, abokin adawa ka zai ce fari ne. Lokacin da kace fari, abokin adawa ka zai ce baki ne. Jam'iyyar PDP a wancan karan, kafin wannan jam'iyyar ta NNPP ta kawo kai har a santa, babu jam'iyyar da ta iya adawa a jihar Kano irin PDP. Amma abin mamaki, abin takaici, ya zama yanzu PDP kusan an haɗe ta a jihar Kano. Nema aiki ma ya zama a ce an rufe shafinta. Wannan ba zai rasa nasaba da abubuwa da dama waɗanda suka shiga cikin harkar jam'iyyar PDP suka kawo akasin iya adawar. Ga su da mutanen, amma rarrabuwar kai da jiji da kai da ƙiƙi juna da rashin yarda da juna ya kawo ga baki ɗaya ba su iya ma adawar ba.
Wannan shi aka ce ana zargin kamar wato da gangan aka raba kan jagororin jam'iyyar a nan Kano, haka ne?
A da gangan ne mana, Garzali, da gangan suka raba kansu dai, ba raba kawunan su aka yi ba. Waye mai raba? Ka faɗa mu. Na farko dai, kowace jiha, ka ɗauki ma jihar Kano, su a jagororinta ne waɗanda aka ce ga su waɗannan da wannan da wannan shine jagora. Idan ka ɗauki PDP, kafin Malam Ibrahim Shekarau ya fita, ai waɗanda muke da su jagorori Malam Ibrahim Shekarau ne, Ambassador Aminu Wali, Sanata Bello Hayatu Gwarzo. Kusan su ne waɗanda za a ce fitattu, waɗanda za ka ce saboda waɗansu mukamai nasu da sauransu su ne ake cewa jagorori. Amma babban abin takaici shine, duk da Malam Ibrahim Shekarau ya bar jam'iyyar kafin a ce za a je ga maganar zaɓe ko a je ga maganar wani abu, waɗanda suka riƙe a cikinta daga Ambassador Aminu Wali sai Sanata Bello Hayatu sai waɗansu waɗanda kuma suke mara musu baya. Amma abin da ya faru a cikin ita kanta jam'iyyar tun kafin mu batta shine rarrabuwan kai na iyayen gida. Kowanne da izo akwai waɗanda suke ƙarƙashinsa, waɗanda suke kallo daga gare shi kurin za su iya ɗaukar umarni. In ba shine ibada umarni ba, to ba za a ɗauka ba. Ya zama wato an samu rarrabuwar kai a tsakankanin su, ta yadda yau idan wannan ya je ya ba da umarni ko suka je suka ba da umarni a taro, sai kuma an jima ka je ka tarar da cewa wani ya je ya yi jakin bene, ya tara waɗansu 'ya'yan gidansa, ya faɗa masa, ya ce kada ku yarda da kaza ko kuma ku yi kaza.
Distinguished Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa kenan, tsohon jagora a jam'iyyar PDP ta ƙasa, wanda yanzu haka yake gudun hijira a jam'iyyar APC bayan juyin juya halin da ya auku gabanin zaɓen da ya gabata. Batu ne da muka shafe tsawon mako guda muna nazarin yadda aka mai shaida gidan hamayya a siyasar wannan ƙasa, a wani zamani da talakawa ke hangen wanda zai dubi hali da suke ciki domin matsin lamba ga gwamnati da ke mulki ko a samu sauyi. To amma kamar yadda ya tsokaci, an yi abin da aka yi kuma kowanne ubangida ya riƙe gidansa. Wataƙila hakan ce ta sanya Sharu Garba Umar Gwammaja matsa korar jagorancin jam'iyyar a yanzu yana hannun ubangidansu Ibrahim Alami Little.
Jagoran shine Alhaji Ibrahim Ali Little shine yake jagorantar PDP a Kano yanzu, shine ya riƙe jam'iyyar PDP, kuma shine muka ga yake ƙoƙari wajen raya jam'iyyar PDP. A wanda kake gani da jagorori kowa ya ji ya kwanta. Saboda haka yanzu ma abin da nake son tabbatar ma mu matasan jam'iyyar PDP, mun fara farfado da jam'iyya. Kwanan da zamu kai ziyara kowane mazaɓu, kowane ward, har da ƙananan hukumomi. Za mu dawo da ruhin jam'iyyar PDP a jihar Kano da yadda Allah, a ƙarshen jagoranci Alhaji Ali Ibrahim Little, His Excellency. A kuma wannan abin da muka sa gaba abu ne wanda al'umma da yawa suke jira ya zo, kuma lokacin ya zo yanzu, kuma Allah da zamu yi. Jagorancin PDP yanzu ya dawo hannun mutumin gaskiya, wanda ya da amana, wanda kuma yake ya san haƙƙin mutane, wanda ya san darajar mutane. So da yadda Allah haka za a ci gaba da jagoranci wannan jam'iyya yanzu har Allah ya kai mu wani lokaci, ko kuma kafin mu a shi wannan kujerar da muke jira, wannan muna zato da yadda Allah za mu anshi kujerar mu a kotu. Dama Wazirin Adamawa, wato shine jagora na ƙasa na PDP, ya ci zaɓe, to muna jira in Allah da Allah zai ba mu iko mu samu nasara. Yanayin da ake ciki a Najeriya yanzu, ba jam'iyyar za ta fito su taimaki mutane irin jam'iyyar mu ta PDP. Ka tuna baya lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua, ka tuna baya lokacin Jonathan, ka tuna baya lokacin Olusegun Obasanjo, ka duba abubuwan da aka yi dai, duk arzikin ƙasa wanda tattalin arzikin ƙasa ana gani kaman akwai matsala, to a lokacin ne aka gyara su, kuma za ka ga naira, dala yana tafiya inda ya kamata. Amma abin takaici, lokacin da aka kawo wanda ake zato daga arewa mu maso yamma, wanda ake zato Janar Muhammadu Buhari ya gyara ƙasar nan, sai kaga ya zo ya sake ɓata ƙasar. Inda lokacin da dala yake naira 140 ko da 45, sai da dala ya zo ya zama 600, 700, har wannan Janar Muhammadu Buhari ya sauka har 750 na sai da dala, kuma ya ninka su kusan nawa. To tattalin arziki ya karye. Shinkafa buhu ɗaya ana siya 7,000 da ya komo 30,000. Mai ana siya lokacin PDP ya yi tsada 75, Mura Musa ya dawo da 65, aka ƙara aka dawo da mai ya yi sauƙi, mai da ya koma 180 lokacin shi Muhammadu Buhari. Sai gashi kuma wanda ya ɗora kai shi kuma gashi ya ninka shi ya kai ya sama so uku. To kaga jam'iyyar APC ta lalata tattalin arzikin ƙasa. Shi za muka ga ba jam'iyyar da take da albarka wanda za ta iya gyara ƙasar na irin jam'iyyar PDP.
Sharu Garba Umar Gwammaja kenan, guda cikin tsirarin matasa da suka rage a cikin jam'iyyar PDP a nan Kano. Nan gaba kaɗan za ku ji martanin uwar jam'iyyar akan salon mulkin APC a ƙasa, musamman naɗin ministocin tarayyar Najeriya. Kusan al'amarin nuna bambanci da siyasar Ubangida ya ratsa cikin jam'iyyu da suka tumbatsa. La'akari da kalaman Usman Muloniya Gwagwarwa da har aka ci gwamnatin aka cinye babu wanda ya ji ɗuriyarsa. In banda a baya-bayan nan da muka fara laliban abin da ya taka rawa wajen kifar da gwamnatoci ƙarƙashin waɗancan jam'iyyu. Shin ko Usman Muloniya Gwagwarwa ya bar jam'iyyar APC?
Ni dai har yanzu dai ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ban fita daga APC ba, kuma ba zan fita ba, kuma ina nan a cikin jam'iyyata ta APC, domin ban ga dalilin ma da zai sa in fita daga jam'iyyar APC ba. Amma dai ban sani ba, nan gaba ko Allah zai yi ikonsa, watakila wani dalili in ya zo, amma babu ma dalilin. Amma har yanzu nan dai ni ɗan jam'iyyar APC ne, ina cikin jam'iyyar APC, ban fita ba kuma ba zan fita ba in Allah ya yarda.
To amma Muloniya, idan har abin da kake faɗa haka yake, bai jawo raɗe raɗe ba, me zai sanya ba a jin ɗuriyar ka wajen kare martaba da manufar jam'iyya, ka koma gefe guda ka yi tsit?
To Garzali, abin da ya sa muka koma gefe muka yi shiru, jam'iyyar APC ce a jihar Kano ta shiga cikin kususi, domin yau duk wanda yake cikin jam'iyyar APC a jihar Kano ya san jam'iyya ce da misali in ka dubi jam'iyyar mu a jihar Kano, me ya janyo ma aka faɗi? Jam'iyya ce wacce ta ware wasu, ba ta yi da wasu, tana yi da wasu. Yau abin da muka dinka faɗa, muka ce idan aka yi wasa za a faɗi a jam'iyyar APC. Aka muka fito muka faɗa, muka ce ɗan takarar gwamnan nan da ya fito daga ƙaramar hukumar Nasarawa, idan ka ce ya ci zaɓe ƙaramar hukumar Nasarawa ya ci jihar Kano, ba zai iya ba. Idan ka ce ya ci zaɓe a Gawuna Ward ya ci ƙaramar hukumar Nasarawa, ba zai iya ba. Muka yi ta kiraye kiraye, muka fito muka yi ta balo koko, sai da muka yi kamar ranmu zai fita, aka ki sauraron mu. Yau ga abin da muka kalla shine ya faru. Amma ni ina gaya ma Garzali, har yanzu ina nan a jam'iyyar APC, ban fita ba, ba zan fita ba. Gani muka yi ne ya kamata mu tattare hannunmu mu koma gefe, domin jam'iyyar muna kallon a ƙaramar hukuma ba a yi da mu, a jihar Kano ba a yi da mu, shi yasa muka koma gefe muka zauna.
Amma wani Muloniya sai ya ga cewa batun ba a yi da ku a bai taso batun da jam'iyya kuke kuma aƙida ake ta siyasa. Baka ganin tun da har an rubuta sunan ku a cikin wannan jam'iyya kuma ko ya ne na hakika, ko da ba da ko bai kamata a ce kun rufe mata?
Garzali, abin da ya sa ka ji na faɗa maka haka, lokacin da jam'iyyar nan ta zo a jihar Kano ake jin daɗin mulki, lokacin da duk ɗan jam'iyyar da ya zo.
Ya ba da shawarar cewar a kula, a lura, ga faɗuwa nan an hango, ba wanda yake kallon ka a matsayin kai masoyi ne kai. Yanzu dubi lokacin da aka yi G7, lokacin da su Malam Ibrahim Shekarau suka ware, su Barau Jibrin suka ware, su Sha'aban suka ware, su Jobi. Ai a lokacin nan kowa ya sani a wannan lokacin ya kamata a tsaya a dubi jam'iyyar nan, a ɗinke barkokin da suka fito, amma sai aka ƙi, aka ce waɗannan mutanen ba su da wani amfani, ko su zauna a jam'iyya ko kar su zauna a jam'iyya. Ƙarshe ma korar kare aka yi musu a cikin jam'iyya, aka nuna ba su isa ba. Kuma da mutanen nan suka zo suka ware da su da al'ummarsu da jama'arsu, wanda duk muna daga cikin al'ummar waɗancan mutanen, aka kore mu.
Tsohon badakaran APC Usman Muloniya Gwagwarwa kenan. Sanata Barau Jibrin dai shine alƙalami da cewa shi ke jagorancin jam'iyyar halin yanzu, musamman jam'iyyar APC Kano, tun bayan sabacewar babban kujera ta gwamnatin jiha. Sanatan shi ma ya fara rabon mukamai na waɗanda za su tallafa tafiyarsa, muƙaman da Adamu Abdullahi Karkasara ke cewa sai da aka yi nazari wajen fitarwa.
Babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa, yanda kullum mai girma Sanata Barau Jibrin yake bujuro da ayyuka daban-daban wanda su taimaki al'ummarsa, musamman yanzu irin zubin da ya fara yi na mutanen da su taimaka masa wajen gudanar da wannan aikin, musamman mai gidan mu Shitu Madaki Kunci, wanda muke harkar nan ta yada labarai a ƙarƙashin sa. Babu abin da za mu ce da Allah sai dai mu gode masa, mu gode wa Sanata Barau Jibrin bisa dawo da wannan mukami, kuma a ƙara ofis ɗin girma da Yusuf Aliyu Tumfafi wanda aka naɗa mai bawa shi sanata shawara akan harkokin siyasa. Duk abu ne masu kyau. Profesa Bida Abdallah mutumin kirki wanda duk fafutukan nan da su aka yi kuma sun dace da wannan mukamai da aka ba. Sannan ina godiya mai girma shugaban majalisar wakilai ta Najeriya wanda ya tsaya tsayin daka ya zaƙulo zakwakuran 'yan majalisar mu na jihar Kano, musamman Injiniya Sani Bala Tsanyawa, wanda ya samu dama karo na uku yana hidimta al'ummarsa, yana abin da ya kamata, bai gajiya ba. Yau ya samu kwamiti na public matters na majalisa wanda ya shafi harkokin fansho, harkokin ma'aikatu, harkokin kaza. Kwamiti ne babba wanda jihar Kano za ta yi alfahari da shi. Ga Abba Bichi da ya samu appropriation kwamitin da Sanata Barau Jibrin ya sami irin saye abin da ya kamata. To muna wa Abba Bichi kyakkyawan zato, abin da ya na alkhairi zai ninninka. Sannan ga Alasan Ado Doguwa wanda ya samu kwamiti wanda ya shafi harkar man fetur. Wannan abu ne da zai ƙarfafa mana gwiwa. Wannan ya nuna cewa jam'iyyar APC za ta tsaya tsayin daka ta yi abin da ya kamata a jihar Kano. Muna fatan alkhairi da godiya da irin wannan damammaki da mai girma sanata ya bujiro da su na harkar noma da za a raba taki, a raba kaza, a yi kaza, wanda dama ya saba ƙarƙashin jagorancin shi Tuma da kunci. Muna addu'a Ubangiji Allah ya kama ya yi musu jagora, ya taimaki wannan 'yan majalisu namu, musamman Injiniya Sani Bala Tsanyawa.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban hadimi a gidan Sanata Barau Jibrin. Yankin ƙaramar hukumar Bebeji yanki ne da babu shugabanci kawa yanzu tun bayan rasuwar shugaban ƙaramar hukumar a kwanakin baya. Wani ɗan asalin yankin, Abdullahi ɗan gwagwarmaya, ya ce dole ne su jawo hankalin gwamnati sakamakon rashin ganin alert na wannan watan da muke ciki, saɓanin sauran yankunan ƙananan hukumomi da yanzu haka miyarsu ta riga ta yi ja.
Kira da mai girma gwamnan jihar Kano, gwamnan mu adalin gwamna, gwamna mai tausayi, mai jin kai, Allah ya kara maka nasara, Allah ya ɗabbaka darajar ka. Mai girma gwamna, abin da yake tafa da mu yan karamar hukumar Bebeji, mai girma gwamna, kamar yadda bayan an rantsar da kai, kai alƙawarin cewar 25 ga wata zaka ringa sakawa ma'aikata albashin su. Mai girma gwamna, wannan magana taka alhamdulillah Allah ya tabbatar da ita, yasa muke taimaka addu'a Allah ya tabbatar maka, Allah ya maimaita maka kai 4 plus 4 a Kano insha Allah. Mai girma gwamna, abin da muke so mu shaida maka mu yan karamar hukumar Bebeji, jihar Kano gaba ɗaya mun samu labari, muna da tabbaci kowace karamar hukuma an sassaka ma'aikata albashin su, amma mu nan karamar hukumar mu ta Bebeji har yanzu shiru muke ji, har yanzu ba wani ma'aikaci da ya ga albashin sa. To mai girma gwamnan jihar Kano, duba da halin da ake ciki, ana yanayi na tsadar rayuwa, ana matsi, kowa ya san halin da ake ciki, muka ga ya kamata mu fito mai magana yadda muryar mu za ta je. Mun san baka san halin da karamar hukumar Bebeji take ciki ba. Mai girma gwamna, muna kira gare ka tare da girmamawa, ka daure ka Allah ka shigo lamarin karamar hukumar Bebeji. Wannan darakta na mulki da ke karamar hukumar Bebeji har yanzu bai ɗauki cek ya kai ba, da ya ɗauki cek ya kai da tuni fa an saka ma'aikata albashin su. To wannan daraktan har yanzu bai ɗauki cek ya kai ba, darakta na karamar hukumar Bebeji. Mai girma gwamna, mu muna ganin kamar yana yaƙar tsarin mu na Kwankwasiya ne. Kuma muna kira da mai girma deputy gwamna Kwamar Aminu Abdulsalam, kai wa Allah kai wa Annabi, a matsayin ka na kwamishinan ƙananan hukumomi ka sa idanu akan karamar hukumar Bebeji. Wannan daraktan na karamar hukumar mu fa ba mai yarda shi ba, gani muke kamar yana yaƙar gwamnatin mu mai albarka ta tsarin mu na Kwankwasiya. Ai wa Allah wa Annabi a shigo karamar hukumar Bebeji. Mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Kwamar Aminu Abdulsalam, wannan daraktan na karamar hukumar Bebeji muna kira gare ka a matsayin ka na kwamishinan ƙananan hukumomi, mu da hali a mai da shi mataimakin HOD na karamar hukumar Bebeji.
Matashi Allah dan gwagwarmaya kenan daga yankin karamar hukumar Bebeji. A yankin karamar hukumar Kibiya, Haruna dan baban nan ne leko domin mika saƙon godiya bisa alƙawari da ya ce an cika musu a wancan yanki na ba su dan kwaleliyar kujera.
Yabawa zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da Deputy Gwamna Comrade Aminu Abdulsalamu. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Da wannan nake so in yabawa babban jagoranmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da irin wannan ƙwarya da ya ajiye mana a gurbinta. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan nake so mu sake wa gwamna godiya da irin alkawarin da ya ɗauka kafin a zaɓe shi, da shigowarsa gwamnatin nan yana tsomo kabarsa yake cika mutane jihar Kano alkawarrukan da ya ɗauka. To dama mun sani duk mutumin da ka gan shi da alkawari, to wannan cikakken mutum ne. Saboda haka muke so mu nuna musu, muna kuma kira da wannan irin abin alkhairin da imana a wannan ƙananan hukumomi namu, Kibiyar Ranabun Kure da ma kudancin jihar Kano. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, musamman ka dawo ƙaramar hukuma ta Kibiya da irin wannan katafariyar kujera ta kwamishina. Mu da muke da ƙaramar hukumar Kibiya, wannan zabin da aka yi mana mun san an ajiye ƙwarya a gurbinta, domin an ba da kujera a gurbin da idace, domin wannan kwamishina namu ba shi da matsala da matasa, ba shi da matsala da mata, ba shi da matsala da dattijai. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, yana gudanar da aikinsa yadda ya kamata, domin yanzu ka duba ma'aikatan lan da aka kai shi ta zama sabuwa, yana ta ƙoƙarin warware bakin zaren. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Da wannan nake so mika kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ka yi wa Allah, ka yi wa ma'aiki, ku duba mutane 'yan jam'iyya suna ƙasa, suna ƙananan hukumomi a ƙasa, ana cikin wani irin yanayi wanda waccan tsohuwar gwamnati ta jefa mu a ciki. Wayannan shugabannin ƙananan hukumomi ai tafiyar ruwa da wayannan mutanen domin a kawo namu su taimaki mutane na ƙasa.
Matashi Haruna ɗan baban nan daga yankin ƙaramar hukumar Kibiya. Can a yankin ƙaramar hukumar Gwale, taron addu'o'i aka gabatar domin samun dawwammamin zaman lafiya a jihar Kano. Taron da Muzammil Ibrahim Lulu ke tallatawa ga masu buƙatar koyi akan wannan hanya dodar.
A yau muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da Alhaji Rabiu Isa Wais, shugaban ƙungiyar Uwa Ɗaya Uba Ɗaya, aka kaddama sauka da ya shirya yi guda 1123 da aka kaddamar da ita, aka yi ta yau a ƙaramar hukumar Gwale. Ta Allah ya bawa jihar Kano zaman lafiya da Najeriya, Allah ya kawo sauƙi na rayuwa. Wannan bawan Allah Alhaji Isa Wais, yanda ya fito ya tara manya-manyan shahararrun malamai suka yi sauka na samun zaman lafiyar jihar Kano, na samun zaman lafiyar Najeriya, na samun zamantakewar mu da dukkanin shugabanmu, musamman Excellency Abba Kabir Yusuf da dukkanin jagorori da shugabanni namu na jihar Kano, da yi musu fatan alkhairi, da yi musu addu'a na samun zaman lafiya a jihar Kano, da addu'a da aka yi akan dukkanin abin da ya dame mu a jihar Kano, Allah ya mana maganin su, da addu'a da yi Allah ya kawo tsaro a jihar Kano da karamar hukumar Gwale gaba ɗaya. Wannan tsarin da wannan bawan Allah ya kamata attajirai na jihar Kano su dinga yin koyi da Alhaji Isa Wais, shi koyi da wannan tsari na alkhairi da yi a jihar Kano. Wannan babban addu'a da aka yi, ina tabbatar ma shahararren malamai aka tara, aka ci da su, aka yi abubuwa na alkhairi, aka yi yanka. Allah ya karɓi wannan ibada, Allah ya amsa mana wannan abin alkhairi da Alhaji Isa Waye a jihar Kano da karamar hukumar.
Muzammil Ibrahim Lulu kenan, ɗan siyasa yankin ƙaramar hukumar Gwale. Mu koma kan batun naɗin mukamai na ministocin tarayya, naɗin da yanzu haka jami'ar PDP ta yi martani. Jami'ar ta ce an koma gidan jiya akan fuskoki da aka naɗa bisa tarihin da ke tattare da irin mukamai da wasu suka riƙe a baya. Honorable Nura Shehu Jos shine mataimaki na musamman ga shugabancin riko na jami'ar PDP a ƙasa. Ya yi wa Amir Rabiu Jayin ƙarin bayani.
An koma gidan jiya because idan ka kalli ministocin, ka kalli tsarin yadda aka fito da ministocin, ba tsari ba ne bisa ka'ida. Farko an fito da ministocin ne saboda lokaci kar ya ƙure ma gwamnati. So ba za ka iya cewa ministocin an kawo su ne bisa ƙwarewa, bisa hanyar da za su ceto ƙasar ba. An kawo su ne saboda lokaci kar ya ƙure. To ba mu ga wani abu da gwamnati za ta canza ba.
Amma musamman shi kansa shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila yana maganar cewa kowanne daga cikinsu sai da aka gwada, aka auna, aka jinjina, sannan aka bayar da sunansa.
To idan an auna an jinjina, kana ganin rahotanni na ta yawo yawo a duniya cewa akwai wanda ba su cancanta ba, amma kaga sunayensa a ciki. Da haka Buhari ya shekara yana aunawa yana dirjewa, amma ya kawo ministocin da ba su dace ba. So ita jam'iyyar ce ba ta da mutane masu nutsuwa, ba ta da mutane waɗanda suka san menene tattalin arzikin ƙasa, ba su da mutane waɗanda suka san menene damuwan talakan ƙasa. Duk wani abu da za ta yi da mutanenta da za ta yi da su a ciki, ba wai mutane ba ne wanda suka san menene damuwan ƙasa.
Kuna ganin kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba kenan?
Kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba because kamar wani wanda ka Gan shi ya zo daga Kaduna, ai yayi ƙarya a duniya cewa shi baya neman minista, but amma mun ga sunan shi a minista. Akwai wani daga kudu, shi ma yayi ƙarya da cewa baya neman minista, amma an ga sunan shi a minista, because sun faɗa cewa su ba su da abin da za su bayar a matsayin minista, tunda wanda suka yi baya ma ba su yi ƙoƙarin da ya dace ba, don haka ba su ga wani abu da za su koma gurin su yi ba, ba su cancanta ba. Wayannan kawai ministoci ne na 'yan amshin shata aka fito da su.
Amma ana ganin kamar jam'iyyar PDP ma fa ita kanta sai da aka saka mata da kujerar minista na tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike.
A'a, kai kaga jam'iyyar PDP ta rubuta takarda ta miƙa ma mai girma shugaban ƙasa cewa gashi jam'iyyar PDP ta bashi ɗan takara? Ba wata takarda. Shi dai ya duba ya ga wasu waye suka dace da irin gwamnatin shi.
Amma Wike ai ɗan jam'iyyar ku ne ta PDP fa ake gani.
To idan Wike ɗan jam'iyya ce ta PDP, jam'iyyar PDP a ƙasa ba ta da yacce za ta yi da shi. Because kundin tsarin mulki na jam'iyyar PDP ya ce idan mutum yana jam'iyya, yana da damuwa da jam'iyya, mazaɓarsa ce za su ɗauki mataki a kan shi. Jam'iyyar PDP ba ta ba da kowa ba.
Honorable Nura Shehu mataimaki kenan na musamman ga shugabancin riƙo a jam'iyyar PDP a ƙasa. Sunaye ne da ke shan nazari daga ɓangarori, inda manazarta su ma suka fara zayyano tasu fassara da kuma kalo da suke yi wa waɗanda sunayensu ya fito. Bello Muhammad Sharaɗa ya zo da nasa nazari.
Na farko, lokacin da aka gabatar da sunayen, an gabatar da sunayen nan a tsumbure. Kamata a ce kwanakin nan da aka ɗauka 120, an ɗauki kwana 120 daga zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato saura kwana 2 ko awa 48 sunayen nan su shiga cikin hurumin keta hurumin tsarin mulkin ƙasar nan. To me isa aka samu wannan jinkirin, kuma aka tashi kawo sunayen a tsumbure, aka kawo sunan mutum 28? A bisa ka'ida kamata a kawo sunan mutum 36. In kuma za a yi la'akari da abin da aka yi a baya a zamani na mulkin Obasanjo da na 'Yar'Adua da na Goodluck Jonathan da na shi kansa Buhari, to za a ce za a yi ministoci ne ma 42. Ya kamata a ce daga lokacin nan da za a kawo sunayen an kawo sunan mutum 36, kowace jiha akwai mutum ɗaya. To ba a kawo ba. Yanzu akwai jihohi 11 waɗanda ba ma maganar su a wannan ainihin wato zubi na farko. Wannan yana nuna cewa gwamnatin tana cikin ruɗu, tana cikin damuwa, domin ta kasa shawo matsalolin da ma za ta fitar da sunayen mutanen da za su zama a cikin zubin wanda za su lura mata da harkokinta na yau da kullum da harkokin ƙasa da shugabanci a cikin ainihin wato kwana 60. Ta kasa wannan. Sunayen nan ya ƙunshi tsofaffin gwamnoni guda shida, waɗanda cikinsu guda biyu, da gwamnan Kaduna da gwamnan Rivers, sun sha faɗa cewa su ba sa buƙatar aikin minista, sun riga sun yi aikinsu na gwamna, sun riga sun yi aikinsu na ministoci, to bai kamata ma a dawo da su ba a sa sunan su. To don me aka sa sunan tsohon gwamnan Rivers da tsohon gwamnan jihar Kaduna? An rasa mutanen da za su irin wannan aikin da za su yi, ko kuma an rasa ainihin wato wanda suka fi su dacewa, ko kuma a yadda shi 'yan Rufa'i yake bayani, babu waɗanda za su iya gadar su, sai dai su ta yi su ta yi har illa masha Allah.
Bello Muhammad Sharaɗa kenan, ɗan siyasa kuma manazarci a nan Kano. A baya da jam'iyyar ta yi tankaɗe da rairaya kan masu riƙe da amanarta lokacin da ta zargi cewar an sarayar da martabarta don baiwa ɓangaren hamayya damar danne ta. Alhaji Aminu Jahun dai shi ke riƙe da jagorancin jam'iyyar a shiyar arewa maso yamma da yanzu haka ke shan kayan marmari da magoya bayan NPP, ya ce dakatar wadda aka yi masa ta kaucewa ka'ida a wancan lokaci tunda shi bai ci amana ba.
Alhamdulillahi, menene amanar jam'iyya? Amanar jam'iyya dai a fara yaƙin neman zaɓe a ce baka je ba. Kuma yana so in sanar da kai da masu sauraron mu, dukkan ƙananan hukumomi guda 27 ba inda ban hau duro ba, kuma ni ne MC. Banda wannan, da aka yi taro, mai girma dan takarar mu na PDP, Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, da ya zo, ni na gabatar da taron. Kuma amanar jam'iyya ce an danka ma kuɗi ka cinye baka kai saƙon ba. To idan da wani wanda ya zo ce a PDP ya danka mun kuɗi ranar zaɓe, ko waye shi kuma ko meye matsayinsa, ya zo ya bayyana a dukkanin kafofin yaɗa labarai na duniya da Facebook. Ko kuma ka karɓi kuɗi a hannun wata jam'iyyar adawa, kai zaman ka, ran zaɓe a neme ka a rasa. Idan da wanda yake da saida ko tsohon gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badaru Abubakar, kowaye kuma a APC a ƙaramar hukumar Jahun ko a jihar Jigawa, ya ce mun gana da shi akan yabon kuɗi domin PDP ta samu na kasu, to bana neman ya rufa mun asiri. Kuma bayan wannan a ce ran zaɓen ma a neme ka a rasa, kuma baka ci akwatin ka ba, baka ci mazaɓar ka ba. Dukkan wannan zaɓen da aka yi, dukkan akwatunan daga kan zaɓen Shugaban kasa, na ɗan majalisar tarayya da sanatoci na ci akwati na, da aka zo na gwamna na ci akwati, dan majalisar jiha na ci akwati na. Menene na kasu? Kuma ba wanda ya isa ya hana ka mu'amala a jam'iyyanci. Duk shugabannin namu muna ganin ma suna yin mu'amala ma da wanda suke cikin fada shugaban kasa. Gashi nan abubuwa a bayyane, za a haɗu a gaisa ko wani taro da za a yi ka gama da ma shugabannin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, an gaggaisa da shugabannin namu. Saboda haka mu'amala tana daban da ma magana wai cin amana jam'iyya. Wannan ba gaskiya ba ne. Wallahi ban ci amana PDP ba. Inda ma zan tsaya ko in matsa in ce PDP ta ci amana ta.
Alhaji Aminu Jahun, ka lissafo wasu nakasu a baya, kace batun cin akwatu da batun ba da kuɗi. Wannan magana a dunkule ka yi ta, ka dan ware mana mana magani me kake nufi a wannan batu da haka da kake yi na waɗanda suka sa jam'iyyar ta faɗa.
Wannan ai kamar kurman baki aka ja. Duk wanda ya karɓi kuɗin ko daga federal government, ai wannan bayanin ya san da shi ai. Duk wanda ba su ci akwatunan su ba ma, amma Najeriya ta arewa maso yamma ko jihar Jigawa, ai yanzu da su ake ma mu'amala, ai su ne a gaba gaba ma. Duk wanda aka ba su taimako domin yin zaɓen, suka danna taimakon ba su bayar ba domin a ci zaɓen, ai suna sauraron mutane kuma suna nan sun zuba ido suna ganin wasu ne masu kada su. Saboda ai ba sai na bayyana ba, in sun fito sun ba da amsa. Wani abu ne mai sauƙi a fito a bayyana, amma ce da wane da wane da wane, wannan mai sauƙi ne a siyasa.
Alhaji Aminu Jahun kenan, jigo a tafiyar NNPP mai kayan daɗi a jihar Jigawa. Pharmacist Kabiru Bello Muhammad na sanar da ɗaurin aurensa a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a sararin Awaisu da ke Hausawar sabon titin Ɗan Dago. Haka shi ma Aliyu Abdullahi na sanar da nasa ɗaurin auren a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a unguwar Mai Kwalli da ke Shekamun Dadu. Haka zalika iyalan marigayi Sarkin Kutama Alhaji Muhammad Tukur na sanar da ɗaurin auren ɗiyarsu Aisha Haruna Kutama ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11:30 na safe a babban masallacin Juma'a na Zawa Ciki. Masu da haka muke kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci, a dukkanin abokanan aiki Ahmed Rabi'u Ja'in da Abba Haruna Idris da suka tallafa wajen gabatar da shirin. Muzammil Ibrahim ya kasai shi ke jagorancin wannan ɓangare. Zaliya kuma na gabatar nake cewa a huta lafiya.